Matsala ta da ke kenan. Sai ki zauna waje ɗaya ki ta ƙunƙuni, kina mummurɗe fuska, a rasa abin da idame ki, a rasa menene matsalar ki.
Ni na daina cin abinci, na tafi yajin aiki, na daina cin abincin gidan nan, kuma na daina wanka, na daina kwalliya, har wanki ma na daina.
Menene matsalar ki?
A maida ni ƙasar mu can, ƙasar Nijar.
Yanzu gashi muna zaune lafiya, kin ce sai in ɗauke ki in mai da ke ƙasar ku da na ɗauko ki.
To ai akwai dalili, ba wai dan ka maida ni in je in zama na a can bane. Abin da ya sa, ka duba babanmu Cani, yanda ya zo ya dawo da martabar ƙasar Nijar. Yanzu komi ya ci gaba a Nijar. Ka san shi fa Baba Cani yanzu ba fa shugaban ƙasar Nijar kaɗai ba ne. Shi ne shugaban ƙasar Afirka baki ɗaya, saboda ayyukan da yake yi wallahi ya fi ƙarfin na ƙasa ɗaya.
Kin ganki in ana hira da ke sai a ga kamar da wata sokuwa ake magana, amma idan kika zauna sai ki kawo maganganu masu amfani. To yanzu duk wannan abin da kika faɗa, ai ni na ɗauka wata damuwa gare ki ta daban, ko na rage miki wani abu tun da na kawo ki Najeriya. Amma yanzu da na ji bayanin ki da gaskiyar ki a wannan bayanin.
Ina jin rediyon nan na safe, kawai sai na ji ana cewa wai Amerika za ta kawo Najeriya hari. Baba Cani fa da kansa ya ce ta kawo.
Ashe kina jin rediyo?
Shi La shi ba jajirce da sojojinsa, wallahi sun fi ƙarfin sojojin wancan mara.
Ai ban san cewa kina fahimtar da abubuwan da shugaban ƙasar nan na ƙasar Nijar, Baba Abdulrahman Tchiani, yake yi ba. Kuma kina da gaskiya. Ai wanda yake son cin gaban ƙasarsa da al'ummar ƙasarsa ai shine shugaba. Ki duba dai duk irin kitimurmurar da aka rinka kullawa bawan Allah nan, amma da yake ya tsaya ya dogara ga Allah, gashi sai ci gaba yake samu. Duk ƙasashen Afirka, duk duniya ma, in muke ta babban mahaukaci, Baba Cani shine ya fara fitowa ice wallahi ba zai yarda da haka ba, ko ya ba da sararin ƙasarsa, kai ko ta jirgin sama aka haura ta ƙasarsa cewa sai ya kakkaɗo sojan kowace ƙasa ne. Kin san shi shugaban ƙasa idan Allah ya tashi taimakonsa, ai hadisi ne, in Allah ya tashi taimakon shugaba sai ya haɗa shi da mutane masu ƙaunarsa na gari waɗanda za su ba shi shawarar da ta dace.
Gaskiya.
Shi yasa sai Allah ya haɗa shi da mutanen kirki masu kishin al'ummarsu irin su Alhaji Nasir Ibrahim.
Kwarai kuwa, ai tun muna yara, tun muna yara baya so ya ga ƙasar Nijar ta ci baya, sai dai shi kullum burinsa gaba yake so ta yi. Ka san tun muna yara na san shi.
To ai baki sani ba. Shi fa abin da ya tsana shi yasa ya tsaya rayuwarsa gaba ɗaya kaf a bautawa al'ummar ƙasar Nijar take.
Gaskiya ne.
Kuma ya yi alkawarin ba zai tsaya ba har sai ya inganta rayuwar ƙasar Nijar da mutanen Nijar da tattalin arzikinsu.
Gaskiya.
Yanzu kin fi ni gaskiya, kuma zan iya mayar da ke ƙasarku in ya so ni ko zagayawa ne na rinƙa yi. Eh.
To shi kenan.
Yawwa.
Har na ji daɗi.
To rigima ta ƙare?
Allah ya taimaki Baba Cani.
Amin amin, rigima ta Amin,
Allah ya taimaki Baba Cani. Allah ya taimaki ƙasar Nijar baki ɗaya.
Amin.
Allah ya taimaki ƙasar Najeriya ma baki ɗaya.
Amin amin, kuma Allah ya taimaki Alhaji Nasir Ibrahim Staff FSD ba.
Wayyo.
Allah na yan kishin ƙasar Nijar.
Abba, ai dole ubangidanmu maganin kukanmu.
'Yan Nijar mun gamsu.
Salo da tsarin Cani.
Baba kakau da mazambata ƙasa ta gyaru.
'Yan Nijar mun gamsu.
Salo da tsarin Cani.
Baba kakau da mazambata ƙasa ta gyaru.
Ku kasance da PDJ Multimedia TV Limited a kafofin sada zumunta don ganin kyawawan ayyukan mai girma Janar Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda yake gabatarwa a yanzu.